Da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci, yanzu za mu shiga shirin namu na gaba, wato labaran nishaɗi. Ai sauraro lafiya.
Dandalin Nishaɗi: Hassada ce kawai ta sa ake sukar shirin wasan kwaikwayon A Duniya, inji Tijjani Asase. Tun bayan shafe kusan watanni 2 da tafiya hutun haska fim ɗin nan mai dogon zango na A Duniya, wadda ya janyo al'umma ke raɗe-raɗin cewa hukumomin tsaro da sauransu sun dakatar da nuna fim ɗin sakamakon ana zargin fim ɗin da ƙara tallata harkokin daba da ƙwacen wayoyi a jihar Kano. Sai ga shi marubuci, jarumi kuma mai shirya shiri na A Duniya, Tijjani Abdullahi Asase, ya ƙaryata batun, inda ya danganta hakan a matsayin hassada da rashin son ci gabansu da wasu suke yi masu, kamar yadda ya bayyana a hirar da aka yi da shi. Kan batun yadda wasu daga cikin ɗaiɗaikun al'umma ke dangana fim ɗin da ɗaukar wata hanya da ake ganin za ta jawo ci gaban ayyukan daba a sashen jihar Kano. Wadda a da kan a dawo da ci gaba da haska wannan fim ɗin na A Duniya ya ɗauki tsawon lokaci, wadda har ta kai ga sa ran hukumomin tsaro ne suka shiga tsakani domin hana wannan fim ɗin. Ta cikin tattaunawar, Asase ya ce kamar yadda al'adar fina-finai masu dogon zango suke a ko'ina, akan ɗauki tsawon lokaci idan an gama da ɗaukar farko kan a shiga ta biyu, wato season kenan. To wannan ma hakan ne ya faru, duk wani aiki mai wahala yakan ɗauki lokaci kamar yadda mu ma muka yi. Da aka kuma tambaye shi kan raɗe-raɗin da mutane ke yi na dakatar da nuna fim ɗin sakamakon ana zargin su da tallata harkokin daba da ƙwace waya, sai jarumin ya ce wai makaho ne ya ce a yi wasan jifa, ka san ai akwai abin da ya taka, in dai ba akwai abin da ya taka ba ya za a yi ya yi. Don haka duk mutumin da ka ji yana cewa kaza kaza, idan baka son abu baka son sa, idan kana so kuma kana son sa. Saboda abu ne a buɗe wadda dama baya son sa dole ne ya kawo kushewa a kai. Fina-finai nawa aka yi akasin fim ga suna nan wadda kuma tuntuni ake yin su kamar irin su Basaja, ga kuma fina-finan Indiyan nan wadda ake ta ce su ake yi da Hausa, duk ga su nan. Sannan idan fina-finan 'yan daba ake magana, me ma aka yi a fim ɗin A Duniya? Duk cikin fim ɗin babu inda aka nuna an sari wani abu, inda aka nuna an ɗauki wuƙa aka buga wa mutum ko menene abin da ake a ciki. Kawai dai abu ne da Allah ya sa masa albarka, kuma surutun mutane ba zai ƙare ba. Mu 'yan Kano ne, 'yan birni, muna da iyaye, muna da surukai, muna da 'yan uwa. In ka yi abin da ya dace ka sani, in kuma ka yi abin da bai dace ba duk ka sani. Wani abu da za ka samu a gidan duniya ne. Sannan duk wani abun da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka gyara lahirarka. Ya kuma ƙara da cewa na ƙirƙiri fim ɗina ne ba a kan daba ba, sai a kan son zuciya irin na ɗan adam, a nuna wa mutane cewa da kowanne zai cire son zuciyar da yake ransa da duniya ta zauna lafiya. Da kai kanka za ka cire naka son zuciyar, ni ma na cire nawa, wancan ya cire nasa, to da mun zauna lafiya a duniya. A koda yaushe mutane su dinga fata alkhairi akan mutane mana. Na farko dai yanzu abin da ake so a nuna wa mutane shine mutum ya dogara da kansa, ba wai ya yi tunanin sai ya yi aikin gwamnati ba. Idan ka duba za ka ga dimbin mutane da suke cin abinci ta cikin wannan fim nawa kuwa. Ya kamata mutane su dinga ba wa mutum ƙwarin gwiwa idan ya sama wa kansa aikin yi, ba wai a dinga daƙile shi ba. Don haka yanzu mu yi ƙoƙarin mu koya wa samarinmu yadda za su samu abin da za su ci su sha, ba wai yadda za su zama maƙiyanmu ba a rayuwa. Shirin A Duniya dai shiri ne da ake nunawa a tashar YouTube mai suna Zinariya, wadda take mallaki ga jarumi Tijjani Asase. Shirin da yake nuna wasu daga cikin halayyar son zuciya da matasa suke nunawa ta hanyar kashe zuciyarsu tare da yin sace-sace, wadda har ta kai su ga dana sanin rayuwa. A Duniya, wadda aka ɗauki tsawon shekara ɗaya da fara yin sa, za a ci gaba da haska kashi na huɗu bayan aka gama kashi na ɗaya da na biyu har ma da na uku.